Na ga ta kaina. Babi na 73. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shigowa na bai saka ya ɗago ya kalle ni ba, illa 'yan ƙananan wuƙaƙensa da ya ijiye a gefensa da ya ɗauke ya mayar da su cikin gidansu, ya saka a aljihun wandonsa. Girgiza kaina na yi na zauna a gefensa, ƙirjina kamar ya faɗo dan na ga yanda ya tara farce. Cikin sanyin murya nace, "Walid." Sai da na kira shi ya kai sau uku kafin ya ɗago. Haɗa idon da na yi da shi yasa hawaye hau zubo min. Walid ya rame sosai, yayi duhu, duk da ba fari ba ne ba. Cikin idonsa kawai in ka kalla zaka san ɗabi'un da yake yi a ransa yayi ba halinsa ba ne ba. Yana nan a yaro mai hankali mai tarbiyya, canza shi kawai aka yi. Shi ma rashin jin rama yake saka shi. Allah ya shirye ka Walid. Allah ya dube ni da idon rahama, ya sa kai da Zahira ku dawo yanda kuke a da. Walid, na san duk abin nan da kake yi ba yin kanka ba ne. Walid, ka rage rashin ji kaji? Ka tausaya min kar na mutu lokaci na bai yi ba. Dan Allah bani wuƙaƙen nan da ka sa a aljihunka. Tunda na fara magana cikin hawaye na ga Walid jikinsa yayi sanyi kamar ba shi ba. Cikin bin umarni na da ya saka na ji kamar na taka rawa, ya miƙo min wuƙar. Ni kuwa na ci gaba da masa nasiha. Rabon da na zauna waje ɗaya da shi haka har na manta. Damar da na samu yasa na ce bari na ɗauko abin aski na aske masa uban gashin da ya tara da nake ganin kamar zai iya saka shi ciwon kai. Ganin bai wani motsa ba yasa cikin farin cikin jin kamar ɗana ya fara warkewa, na yi ɗakina da sauri don na ɗauko abin askin da na siya musamman don shi, don ni ke masa aski. Sai dai ina dawowa na ga baya nan, sai wani farin takarda da ya ajiye min. Ɗaukar takardar na yi na ga ya sa, "Ina yawan mummunan mafarki a kanki Umma, ki dage da addu'a." A ranar na yi kukan da ban taɓa yin irinsa ba. Wato ɗana duk da an juyar masa da kai, ya san ya min magana mai daɗi. Kamar wanda ya ƙara min ƙarfin gwiwa na yi tafiya don na samo musu lafiya. Na ƙudundune takarda na fito daga ɗakin. A daidai lokacin da Inna Amina ta hau ƙwala min kira. Da sauri na shiga ɗakin bayan na share hawaye na. Ga mamaki na, ita ma sai ce min tayi, "Kwana biyu ina mummunan mafarki a kanki mamana. Ina yawan ganin ki a mummunan hali. Dan Allah ki dage da addu'a." Kamar ta sassare ni da guduma haka na ji. Ya aka yi Inna Amina da Walid suka yi mafarki iri ɗaya? Tuni na fara jin tafiyar na fice min a rai. Amma ƙasan zuciyata kamar ingiza ni ake akan tafiyar da zan yi shine zai saka yarana su warke. Ina fitowa ita ma Zahira ta faɗo gidan kamar wacce aka jefo. Tana sanye da matsatstsun kaya. Muna haɗa ido ta sauke ajiyar zuciya. Ta kaɗa kanta ta yi ɗaki. Ita ma bin bayanta na yi kamar yadda na bi bayan Walid. Ita ma na hau mata nasiha kamar yadda na yi wa Walid. Ta nutsu kamar gaske, duk da bata ce min komai ba. Ita ma kusanci da na samu da ita da karantar da na yi ya kwantar min da hankali ba kaɗan ba. Dan duk abin nan tsoro na ta wulaƙanta kanta a raba ta da martabarta. Dawowar su Nadiya gidan yasa suka haura da Minal ta zuciya ta bar gidan. Abin da ke ingiza ni na yi tafiyar tuni ya matso min, na ji na matsi jibi tayi na tafi. A ranar bacci yayi ta ɗauka ta, ina mafarki ina hauka tuburan. Wajajen asuba na yi mafarki da mahaifiyata ranta a ɓace, tana ta min gargaɗi kar ƙafata ta bar garin Kano. Ina barin garin Kano an samu abin da ake so. Ba iya mahaifiyata ba, har da mahaifina da ba kasafai nake mafarki da shi ba. Kamar a gaske na yi mafarkin. Tashi na da Nadiya ke yi akan na makara sallar asuba yasa na miƙe a firgice ina gumi. Ƙirjina na bala'in bugawa. Mafarkin da nake bai taɓa ɗaga min hankali kamar wannan ba. Karo na farko da na ji bana son yin tafiyar. Amma abin da ke tunzura ni na yi tafiyar na ƙara ingiza ni. Na yi sallah na kawai, amma ba a nutse ba. Dan mafarkin da na yi ya tsaya min a rai sosai. Ƙwaƙwalwata ta kasa bani haɗin kai na yi tunani. A haka yarana suka bar gidan jiki ba ƙwari. Na shiga ɗakin Inna Amina. Ido ta zuba min har na ijiye flask ɗin kunun da su Nadiya suka dama mata. Na gaishe ta, a madadin ta amsa min sai cewa ta yi, "Da kin ɗauke ni tamkar mahaifiyarki kamar yadda kike faɗa, da baki rinƙa min ɓoye-ɓoye ba Na'ima. Ni na san akwai abin da kike ɓoye min da nake ji a jikina ba alheri ba ne a gare ki. Na'ima, sanin da na miki ba haka kike ba. Kin kasance yarinya mai bala'in haƙuri da tunani.
Duk abin da ya same ki kina imani cewar Allah ne ya rubuta a ƙaddararki akan zai same ki, ba mutum ba. Sai dai mutum ya zama sila. Tun daga farkon haihuwarki har zuwa lokacin da zaki koma ga Allah. Allah ya riga da ya tsara miki rayuwarki, babu ɗan adam da ya isa ya canza shi. Idan kika duba baya da abubuwan da suka faru da ke, da imani da kika yi da Allah, kin samu maganin matsalolinki ba tare da kin wahala ba. Amma akan abin da ya samu yaranki, imaninki yayi rauni. Har kina tunanin sai kin je wajen waɗanda muke hasashen su ne silar shigar yaranki wannan halin. Kina nufin Allah bai fi ƙarfin su ba? Sai har kin je kin roƙe su sun warware abin da suka yi? A baya su ne suke miki maganin matsalarki? Su kike je kika samu akan lalurar Zahira? Mai yasa ba za ki dogara ga Allah ya isar miki kamar yadda ya isar miki a baya ba, Na'ima? Tamkar ƴata na ɗauke ki. Idan abu ya samu bawa, Allah yake gayawa ya magance masa matsalarsa. Domin Allah mai ji ne mai kuma gani. Duk halin da bawansa zai shiga yana sane. Sai dai mu muyi gajeren haƙuri kamar yadda kike yi yanzu. Kar ki ga muna ta gaya wa Allah har yanzu shiru. Wallahi yana sane, zai amsa mana a lokacin da ba zata ba. Wuyanta muyi haƙuri, don haka ki yi haƙuri ki koma ga Allah. Ki ci gaba da gaya masa, yana sane da ke, zai amsa miki insha Allahu. Domin matsalar su na yi azumin kwana 7 da niyyar Allah ya warware duk abin da ake yi wa yaran nan. Ga ruwan Zamzam nan, ki yi ƙoƙarin su biyun su sha, ki kuma shafe musu jikinsu da shi. Za mu dace wata rana insha Allahu. Kuka na fashe da shi sosai, don tabbas duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Imani na yayi rauni akan son yarana su warke. Ni kaina na san yadda nake duƙufa da addu'a a baya, ba haka nake yi ba yanzu. Ina sallah ina tunani. Ƙarshe idan na ga zuciyata ba a nutse take ba, sai na haƙura da sallah. Godiya na rinƙa mata a raina, ina jin na haƙura da tafiyar, ba inda zani. Zan ci gaba da gaya wa Allah. Sai a lokacin tunanin Nasir ya faɗo min a rai. Har na yi tunanin ko ina yake yanzu. Na kuma rinƙa jin kamar ban kyauta korarsa da na yi ba daga gidana ba. Da bai kore bai ƙare ni da komai ba ma, sai asara da na tafka ta hanyar siyar da gidana. Kalaba. Safiya tunda ta samu cikar burinta akan Zahira da Walid take cikin tsananin farin ciki. Zuciyarta bata taɓa kisa mata alheri ba sai sharri. A duk lokacin da ta buɗe ido ta ga Hauwa'u ƴarta da ta siffantu da dabba, takan ji tsanar Na'ima da duk ahalinta. Idon ta gani take ko ta samu nasarar kashe Na'ima da yaranta, har da Nasir da ya zama babban maƙiyinta. Zuciyarta ba za ta taɓa sanyi ba, tunda duk a silarsu take kan shan wuya da Hauwa'u da take mata fatan mutuwa saboda wahala da take sha a kanta. Da ƙyar ta samu ta yi abubuwan da ta yi, Bashir ya fito daga prison, wanda ta gwammace har zamansa a can da sakinsa da aka yi. Mugun ɓarawo ne, ɗan daba, mashayi. Da cikin da ta ƙara samu da baban Hauwa'u, Bashir ke naɗa mata mugun duka idan yayi shaye-shayensa. Sata kuwa ba a kama hannun yaro. Halayyan Bashir ya sa mahaifin Hauwa'u sakinta saki uku. Bayan ya kwashe duka kayansa ya bar gidan. Ɗan ƙananan sana'o'in da take yi shi take sawa ta samu na abinci, har yaranta su samu suma, don sun kawo girman da take fatan su fara samun samarin da za su riƙa kashe musu kuɗi. Kamar yadda ta ci buri a kansu, take fatan 'yan biyun nata su yi farin jini irin na Zahira. Da tsohon cikinta, Bashir ya sha jawo a kulle ta. Don amfana da uban ke yi da ita yasa yake siddabarun da ake sakinta. A cikin wahala ta haihu da ita kanta bata san cikin na baban Hauwa'u ba ne ko na uban da baya iya bata ko sisi. Amma duk wani abu na mugunta idan tana so zai mata akan bashi. Rabi ta sa wa ƴarta da ta haifa don kuɗaɗen da ta samu don ta ɗan siyi abinci da za su ci ita da su ƴan biyu. Haka Bashir ya zo da wuƙa ya ce ta bashi. Tana gardama ya rufe ta da duka kamar ba uwarsa ba. Ya ɗau wuƙarsa mai kaifi ya tsage mata fuska da shi. Sai da ta sha jinya ta dawo daidai. Baki kam ba irin wanda bata yi wa Bashir da ta yi mugun nadamar aikin da ta yi har aka sake shi ba. Tana tsoron Bashir ya zama ajalinta wata rana. Takan je wajen uban ya duba mata halin da su Zahira ke ciki. Halin da suke ciki kawai ke faranta mata rai. Yanda Na'ima take neman haukacewa akan yaranta. Yanda Nasir ya tsani buɗe ido ya ga Walid yana bala'in saka zuciyarta sanyi.
Uwa uba faɗan da Nasir da Na'ima ke yawan yi, komai yana mata yanda take so. Ko damuwa ma bata yi da matsalar da take ciki ba, tunda ta samu cikar burinta. A haka a garin duba halin da su Na'ima ke ciki, Uban ya gano mata Na'ima na shirye-shiryen zuwa Kalaba neman su don ta roƙe su su karya abin da aka musu. Cikin tsananin mugunta Safiya ta ce masa tana son ya mata aikin da Na'ima tana shaƙar iskar garin Kalaba a ranar ta haukace, hauka da zata riƙa cire kayanta tana bin mutane da gudu. Uban take ya bata layoyi masu yawa, ya ce ta je tashar da motar Kano ke sauka ta binne layar a wajen. A duk ranar da Na'ima ta taka ƙafarta garin Kalaba, a ranar za ta haukace. Amma idan aka samu akasi Na'ima bata zo ba, abin zai koma kan wani nata. Take ta amince. Uban ya dirje ta ya bata layoyi da kwallin farin jinin da zata kai wa 'yan biyunta su yi farin jini da za su yi samari. A daren ta je tasha ta binne layar tana murna. Na'ima na dab da haukacewa wuyanta ta tako garin. Washe gari ta nemi kayan gumama ta baza yaranta neman saurayi bayan sun ji uban kwalli. A ranar kamar ta kwana rawa ta ga Safiya da Asma'u sun yi samarin, har an hidimta musu, ta samu abin duniya da Bashir ya zo ya musu fin ƙarfi ya ƙwace. Gefe ɗaya tana murnar kasuwar da yaranta suka yi, gefe ɗaya kuma tana hanya zuwa wajen uban don ta ga halin da Na'ima ke ciki, ta taho ko bata taho ba. A yau ma a ƙofar gida ta bar Asma'u da ita ce Hassana. Sosai take ji da ita saboda ta fi Safiya farin jinin samarin. Yanzu ma wani ɗan acaɓa ne ya zo wajen ta zance. A ranta ba haka ta so ba, manyan masu kuɗi take so su rinƙa zuwa, amma tafi tafi dai ta san za su zo. Wajen uban ta je ya duba mata su Na'ima, inda yake gaya mata ai gobe Na'ima na tafe, dan yana ta ingiza ta akan ta zo. A ranar saboda farin ciki a wajen uban ta kwana da ƴarta Rabi ya dirje ta son ransa. Washe gari wajen 9 ta yi gida zuciyarta fes. A idonta ta hango Na'ima kawai take a haukace. Har tasha za ta je ta zauna ta ga yadda Na'ima za ta haukace. Sai dai tun daga nesa ta hango ƙofar gidanta danƙar da jama'a kafin ta gane me ke faruwa. Asma'u da aka rirriƙe ta tsirara ta ƙwace daga hannun mutane ta ƙara fita a guje. Hankali a bala'in tashe Safiya ta bi Asma'u guje tana zunduma ihu a taimaka mata a riƙo ta. Amma duk yanda aka so riƙe ta kasawa aka yi, dan ko an riƙe ta sai ta ƙwace ta ƙara fita a gujen. Safiya, Safiya zubewa ta yi a ƙasa ta hau birgima tana ta shiga uku. Ganin Asma'u a cikin wannan halin ya kusa sawa zuciyarta ta buga. Wajen uban ta koma da isarta ta zube a ƙasa. Kafin ta masa bayani ya ce mata Na'ima ce ta fasa zuwa, shi yasa haka ta faru. Ga ƴarki duk iya ƙoƙari na dan na ga na ingiza ta ta zo, taurin kanta ya sa ta fasa zuwa. Matar nan tana da wahalar sha'ani. Ban san ya ake take tsallake duk abin da muka mata ba. Yanzu abin da za a yi, ki yi sauri ki je tasha inda kika binne layan nan, ki haƙo ki kawo min na yi aikin da Asma'u za ta dawo daidai. Da bala'in sauri ta miƙe ta nufi tasha don ta ɗauko layar da ta binne. Sai dai tana isa ta kasa gane inda ta binne layar. Kamar zautacciya haka ta rinƙa bin waje-waje tana tonowa. Mutane sai kallonta suke yi. Mutane da yawa sun ɗauka ita ma hauka take yi. Hakan ne yasa aka fitar da ita daga tashar ta ƙarfi. Haka ta ƙara komawa wajen uban tana kuka akan bata gane wajen da ta binne layar ba. Ya taimaka mata yayi aikin da ƴarta za ta dawo daidai. Uban haka ya hau tsubbuce-tsubbuce. Ganin ba abin da zai iya yi a kai yasa ya ɗago ya hau cewa ta nemo abubuwan da ya san ba yanda za a yi ta samo su ko da kuɗinta kuwa. Safiya haukacewa ne kawai bata yi ba. Haka ta koma gida tana rusar kuka. Tsanar Na'ima da son ma raba ta da ranta na ɗarsuwa a ranta. Har yau bata ga ribar da ta ci akan Na'ima ba. Duk abin da take mata kanta yake dawowa. Tunaninta bai taɓa bata Allah ne ya tsaya wa Na'ima sharrin take komawa kanta ba. Hasali gani take duk abin da ya same ta laifin Na'ima ne. Bashir babban ɗanta babban ɓarawo ne. Asma'u yanzu ta haukace. Hauwa'u ga ta nan kamar ba mutum ba. Safiya da Rabi'a jaririyarta kawai ne wani abu bai same su ba. Duk wannan tashin hankalinta dalilin Na'ima ne. Don haka ta sha alwashin sai dai idan mutuwa ta yi, sai ta samu cikar burinta akan Na'ima za ta samu kwanciyar hankali. Da Da ƙyar ta samu wasu matasa suka kamo mata Asma'u, da sai da ta yi sati 3 a waje tana bin bola, tana bin mutane a guje tsirara ba kaya a jikinta. Abinka da budurwa a haukace haka aka raba ta da budurcinta. Kafin Safiya ta gano inda take, ta saka a kamo mata ita, ta saka ta a ɗakin da ta kulle Hauwa'u ta datse da makulli. To masu sauraro.